Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu ci gaba ne akan huɗubarmu ta rana ita yau. Wato tana magana akan imani, musamman imani da ranar ƙarshe. Bayan muƙaddima da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da roƙon rahama wa ainihin yarda ga sahabbai, bayan aya da aka kawo yawmahum barizu, alƙiyama rana ne da za su fito, la yakhfa ala Allah minhum shay, wani abu na mutane bai boyuwa ga Allah daga cikinsu. Limanil mulkul yawm, Allah zai ce limanil mulkul yawm, lillahi alwahidil qahhar, zati zai amsa haka. To a gurguje dai kaman yadda aka faɗi wancan satin, likulli mahakama, duk wata kotu ba makawa tana da hakimi ko a ce ƙadi, washuhudu ana neman shaidu, wal muttahamu da wanda ake tuhumta, wanda aka gabatar da shi kotu, wa aradun da ƙasan inda za a yi kamu alaiha alhakim. Qad madal kalamu ala alhakimi washuhudi. Alƙali dai Allah ne wanda ba a magana, ya san yaudaran ido, ya san saƙe-saƙen zuci, balle abin da aka aikata a sarari. An gama maganan shaidu inda ya zama shine na farko. Yanzu abin da ya rage mana an ci wuri da yawa, baqiya al-muttahamu wa ma wara'ahu, shi wanda ake tuhunta da kuma abin da ya rage ƙasan da menene da menene shi. To a gurguje dai shi wannan al-muttaham ba wani ne ba muttahamu da za a yi wa shari'a, shine ɗan adam allazi khalaqahu Allahu bi yadihi. Allah cikin rahamarsa ya halicce shi da hannunsa, wato Adam kenan, Abul Bashar. Wa asjada lahul mala'ika, abinda ya gudana ya gudana ya sujadantar masa da mala'iku. Aka yi abin da aka yi, Adamu ya faɗi abin da ya faɗi, aka girmama shi, aka ce mala'iku ku yi masa sujada. An yi wa babanmu sujada, an mana sujada. Biyu kenan ko halittawa, dukkan sauran halittu ya halitta su, amma ɗan adam ne ya mulmula su da hannunsa. Sannan ga su mala'iku an sujadan masa da su. Na gaba, karramahu, Allah ya karrama wannan ɗan adam ala kasiri mimman khalaqa, bisa halittu da dama Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka ɗan adam akan halittu. Uku kenan ku. Sakhara lahu, sakhara al-kauna lahu, ya sauƙaƙe masa halitta, ya sarrafa ta yadda yake so. Kaga mutum ya hawo doki, wanda yara na ce mahaukaci, ya yi iho ya yi tsalle, kaga mutum a kai na sarrafa shi. In ba don sauƙaƙewa Allah bai na mutum zai ɓullo doki. Arsala lahu rusul, bai bashi haka ba, ya turo masa da jakadu. Abu nawa ne tukuna ne? Biyar. Wa anzala lahu kutuba, aka ba shi tsari a rubuce wanda zai bi, ibi ya koma. Waja'ala lahu wa'idan min indi nafsihi, ya sanya masa mai wa'azi daga kansa a cikin jikinsa, min bil fitrati allati fatara Allahu an-nas alaiha, kullu mauludin yuladu ala al-fitra ala ma'rifatihi, bisa sanin Allah. Wa haddarahu min ash-shaytan, ya gargade shi daga shaytan. Wa ta'atihi. Abubuwa nawa?
Ya fi biyar yanzu. Bakwai? Bakwai. Wa'annan duka Allah ya karrama ɗan adam da wa'annan abubuwa. To yau shine muttahamu, shi za a tsayar da shi akan wannan. Kai ɗan adam, kam kakkamanta an maka kaza, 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 har zuwa sama da wa'annan. Ta yanzu kaga yadda aka yi maka, kai ma ana nema abun da aka saka kai, abin da aka halicce ka saboda shi ɗin ka yi shi. A taƙaice dai kamar a ce maka wannan fassarar ɗan adam ne ko kuma falalar ɗan adam. Thumma yastaqbilu al-insanu, sannan sai ga mutum yana tarban wa'annan abubuwa dukkansu, duk wannan abun da aka yi masa yana fuskantar su da isgilanci. Har duk ni'iman nan da Allah ya yi wa ɗan adam, ga Allah yana kukan shi. Kai, ɗan adam ba mutunci. Yake ya hasaratan alal ibadi. Yanzu ka ga mutum ya maka abin haushi ma sai ka ƙyale shi kawai. Mahaliccinsa ma na kuka da shi. Mahaliccin ɗan adam ɗin yana kuka da shi. Allah na ce ya hasaratan alal ibadi. Ma ya atihim min rasulin. Ba wani manzo daga manzannin Allah da za a aiko illa kanu bihi yastahzi'un. Ba wani mai kira da zai tashi kira sai kaga suna isgilanci gare shi. Shayatinul insi wal jinni. Wa yaj'alu min ash-shaytani rabban. Dan adam ya sanya shaytan kaman mahalicci wanda yake bauta, ya abuduhu min dunillah. Gashi Allah na ce alam ahada ilaikum banu adama. Ya muka yi da ku? Ba mun yi da ku ba banu adam, ya bani adam, Allah ta abudu shaitan. Innahu shaitan kenan lakum aduwwun mubin. Wa an ibuduni. Ku bauta min ni kadai. Hadha siratun mustaqim. Wannan ce hanya miƙaƙƙa. Wato haka Allah ya dan adam, hatta ko da maganan Allah za ga baya son jin maganan Allah. Ka dubi kusan gabana yaushi suke. Ma asabaku. Yanzu bari ka gani, ana zuwa rabin alwala ko alwalarsa ta kare zai je warware. Saboda ba su shigo da qamu idza me idza qamu ila salati qamu kusala. Za a zo jiki a mace. Yau da TV aka aje nan ko ba a kunna shi ba, ana jiran kunna shi ba mai yin bacci. Yanzu ka duba za ka gani illa man rahimahumullah. Sai dai ba a son wani ita da wani. Wanda ya tafi yana bacci za a bashi jaki ne. To mai hankali zai bacci a nan? Wurin bacci ne nan? Wurin gyangyaɗi ne nan? Ha! Ko jiya ya muka yi alayi yan kun manta yan layi. Abinda mata suka ce, to yanzu idan mace tana bacci a tashe da ce ku bar ta jaka ce. Har sai dai in wanda aka umarta. Shi kuma wanda aka umarta in yi shigo dama tashi fita. Duk wanda aka fitar da shi ka idawo wurinsa. Ku masu zagayawa wa a samu mutum ɗaya mai hankali, mai shekaru, wanda ka ga ina bacci ka taɓa shi ya fita. In ya fita ɗauko wani sahu. Ko? Shi wanda ya fitar da shi kamar ni na sa shi, kamar ce ne tashi ka fita. In ce isa haka bacci kake fita. Ai ba na ce ka bar masallaci na tafi ka yi alwala, amma ka zo ka yi alwala yana tashi waye nan bayan ka ko kai wurin. Ina tashi shiga wurin. Kai ba da gaske kake ba, amma shi da gaske yake yi. Ko? Wannan shine aula. Koma ina jin koma a ajiye mutum ne a gindin filan nan kawai, shi aikinsa kawai kenan, duk wanda ga yayan kwane tashi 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 ka yi alala daga can ka kama wani layi. A shi ne za a yi. Kila can inda rabo ya samu annashuwa, amma a bar masu rai.
A bar masu rai a zauna tare da su. Idan to ma in ba ka so, tafi wani masallacin muna. Masallatai minti nawa? Minti 30 an gama. Da huɗubar da sallar da mene, to ka tafi can can ka saba ruwa. Maimakon ka zauna kai min bacci a nan. Oh. Kana dama kana tashin mutum wani shiga wurin. Sai dai kada ka tashi ɗan yaro ka sa babba zai cunkushe. Sai ka duba irin mutumin da ka tada. Har ciki na ka biyo. Eh, ni na saka ko wanda saka kaga ba matsala. Sallar ƙananan. Wanda sun ko yana bacci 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 sa har Allah ya kawo masu ta da shi. In ko ya fita sai dai ɗauko ni layi. Ta hadha huwa al'amalu. Ina muke muna magana kan aya ko abin da aka yi da ɗan adam, ga irin inda ɗan adam ya koma. Wa ani buduni hadha siratu wa laqad adalla minhum jibillan. Shaytan ɗin ba ya ɓatar da mutane da dama. Afalam takunu taqilun, shin ba ku hankalta? Ba ku hankalta har ku masu zuwa wurin ibada. Misalin ma ka gani wurin ibadan wa'ancan in za su shiga, za su shiga da annashuwa. Tun safe suke fara annashuwa. Wa'ancan ba? Daga safe in ka je anguwarsu za ta tabbatar maka yau kaza. Wani yake ce min ya je wajen wata ta sa masa hannu, da ta je ije ta sa masa, ta gan shi ya mutsa, ya mutsa, lecturer ce. Ta gan shi waje ga ce, kai yau Sunday ma? Kai, na manta na faɗi. Sunday ma za ka fito haka buja buja. Kaga kenan yana nuna maka duk gida gari na wayewa, an yi wanka, an yi tsaf. Muku sai wajen kila wajen ƙarfe 2, ƙarfe kaza, za ga wani ya tawo yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, wanda ya zo da wuri shi kuma ya kama bacci. To ko fanka ce ta sa, ba sai ya ci a kashe ba? A kashe? A'a, ka a kashe ku. A dai fidda mai bacci. Kada a kashe, wanda bai saba da fanka ba ya tashi fita. Sai a fitar da shi, an fitar da shi dama yana fita shiga wurin. Shikenan. Ba maganan hayaniya. Ta saboda haka nan wannan shine aula. Ɗan adam bai da mutunci. Duk abubuwan can da aka lissafta Allah ya yi masa, amma ga irin abun da yake sakawa. Wa yamurru bi ayatillahi. Ga ina tafiya yana kallon ayoyi wanda yake faɗaka, mai faɗakar da shi, mu'arida ya ɗauke kansa. A kaga akwai mutane idan ana ruwan shi, ko kallon abun baya yi. In Allah jarabce ka da irin wannan ɗan, duk abun da kake a gida shi ba ma ruwan shi, sai dai an ce masa, "Kai zo mana, zo kai kaza, zo kai kaza," to sannan zai san cewa da shi ake. To haka an kana shugabanci, Allah kan jarabce ka da irin waɗannan mutane, ba abin da ya haɗa ka da shi. Shi ba abin ka ce tafi. Kaga ba a yi haka ba, dole an jarabce ka, jarraba ce daga Allah, dole ka zauna da shi. Amma abin da kake ba abin da ya haɗa shi da kai. Kuma ina zaune da kai. Ba abin ka ce masa wane tafi. Kai ma ka san ba kai gaskiya ban ka ce tafi. Sai dai kana neman da zai tafi. To fa shine zaka je ci Allah raka taki gona. Murna zaka yi. Wasu na ina wane, na ce ai wane ya tafi, ya koma ina wuri kaza. Allah ya taimake ka da shi ya tafi. Dan abin da kake ba da shi ake ba. Saboda haka nan ya murru bil ayati, amma ubangijinsa mu'ridan. Wa ka'ayyin min aya, ida daman ayoyi fi samawati, tartsatsin wutan sama ne, a'a ruwan sama ne, iskar da take bugawa ne akan sama, duhun daren ne, taurarin ne, waye ne, wal ardi ga na ƙasan, yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Wa hum mu'ridun, sun yi banza da ita, sun yi birs da ita. Amma za a gane ranar da ganewa ba za ta yi amfani ba. Yamunnu Allahu alaihi, ha Allah na goranta musu bin ni'ami fa yazdadu tughyana. Wani a bashi ni'ima, a bashi ni'ima, in ya koma Sai a yi na ƙaruna, suna ƙaruna yi, amma yanzu muna da ƙaruna da yawa. Utituhu ala ilmin indi. Ni na samu kuɗi ne saboda na da fasaha. Aka gani ba na wasa. Ni ban yadda da almabazzaranci, ni ban yadda da kaza, don haka kaga yasa na kuɗi. A'a, Allah ne ya ajiye maka ce, ni fa Allah ya riga ya bani. Ai ni ina kula, ai ni ina ajiyewa, ai ni bana dammarawa, ai ni bana kaza. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu istaghna. Al insanu, shi dai mutum shine wannan mutum, idza ahatat bihi al khutubu, in ya ga uwar bari, masifu suka kewaye shi, tazakkara rabbahu. Naga ko ruwa in aka yi bakin rafi tafiyar da gidaje cikin gari suka dinga rushewa, iska ta dinga ɗaukan kwanan. Me za a ce? Sai a ce a roƙi Allah. Malamai ana zama kuna kallo yadda ake wannan masifa, ko ke faɗakar da mu, ku roƙa mana Allah. A roƙi Allah, a gaya wa Allah wannan azaba ta kai azaba, amma ba zai ce mu canza halin da muke ciki ba. Tazakkara rabbahu wa idza kana fi ni'matin, in ko ya samu ni'ima, gafala wa kafara, sai ya buturce. Ko da bai kai kafircin fita daga cikin musulunci ba, ai buturcewa ma kafirci ne. Sai ga ya buturce, kaman ba shi ne da kuke faɗi tashi da shi ba, a yanzu gaisuwa ma tana nema ta gagara. In ka gan shi ka gane shi kana masa magace sauri nake, sannuwa ne na kwana biyu za mu haɗu, za mu haɗu. Ƙarshe wani anguwa yake bari, ba zai zauna inda talaka talaka suke zaune, inda za su dinga ganinsa ba. Abokansa ko da ba sa roƙonsa komai, da kunya ya botaka da wani. Wama bikum min ni'ma fa min Allah. Thumma idza massakum ad-durru, idan wuya ta shafe ku, fa ilaihi taj'aruna, wurinsa kuke kai kuka. Thumma idza kashafa ad-durru ankum, haka in ya yaye muku wannan wahalan, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai ga wasu kaga suna shirka. Sai shirka ce ba don wani ya tsaya mana ba, ba don kaza ba, abubuwa dai. To wannan ana magana me kalman almuttahamu ko me wannan siffofi shine muttahamu, eh? Shine muttahamu. Gashi can inda muka ɗauko shi muka ce na farko yau hata huɗu ba mukaddima tsallake ta na yi. Kamar in fara nan ce almuttahamu, to wannan shine muttahamu mai wa'annan siffofi. Ya aka yi lokacin da na fara magana sai kuka fara yaushi, saboda laifin ya shafe mu duka, kila abin da zai biyo baya ba zai daɗi ba. Amma dole ka ji duk ni'imomin nan da Allah yi mana, bari za ka ga sakamako ga abin da isa ka. Saboda kana za a zo a tsayar da shi, ba wai shi kenan ba yanzu mutum ya ci ya sha, kwana ya ƙare ya mutu, a je abun ne da abu da zai biyo baya. Shine yanzu kafin a zo kan hisabi, ga hakimi an ga irinsa, ga shaidu an ga irin shaidun, lokaci matsatse ne da sai an kawo wasu nau'in shaidun, game dai mutum ya san su, ga wanda ake tuhumta, ga irin abun da Allah yi masa, ga irin kyautuka da yi masa, ga irin yadda halayensa suke. Yanzu sai a koma inda za a yi abin. Ba dama akwai maganar ƙasan ba, inda za a yi wannan hisabin a wannan wuri, dole hakimi sai da wurin shari'a. Amma ardul mahakama, amma kotun, ƙasan da ake ajiye kotun, yawma tubaddalu al-ardu, abun lamarin kiyama sai dai aya da aya. Ka tuna ranar da za a canza wannan ƙasa, gairal ardi was samawati. Sai dai shin za a ɗauke ta kacokat ne a kawo ta, ko ku a'a canza mata halitta ne za a yi, wanke ta za a yi, canza mata halitta? Don yanzu kaga duniya na aka ce an girgije ta, ta koma ta yi ai kamar sabuwa take.
Ba waccan wanda aka sani ne ba. Kana yin nan wajen Nasara gangare ne, kana tafi can wani gangare ne, in kana haka wani gangare, in ka ƙara kai wani gangare, nan wani wurin kai tudu, wani wurin ka tadda gangare, to duk za a baje wannan. Ina duk duwatsu duwatsu na duk za a narkar da su a baje su. Ina rafuka nan duk sun fashe sun watse babu ruwa. Ƙasa ta koma guda ɗaya. Shin ita ce ko kuwa ta ƙasa za a kawo? To malamai dai sun yi nasu irin wannan bayani. Yanzu ba bayanin wata za a ɗauko a kawo ba. A'a, ƙasar dai ba wannan wanda muke kai ba ne ba. Ga gairar ardil was samawat. Wa barazu lillahi, haka za su fito. Dole a fito lillahi alwahidil qahhar. Duk inda ake angon ma'aza za su fito. Tudun Wada za su fito. Anguwan Rimi ina ne duk za su fito. Sai kai abin ya wuce haka, Kano za su ɓarko, Maiduguri su ɓarko, kai wa ake maganan Kano, Makka za ta ɓarko, Turai su ɓarko, Gabasawa su ɓarko. Yo wa'annan kaɗai a hadda na farko da na ƙarshe. Dukka za a antayo a taro a wuri guda ɗaya. Kuma duk wurin wa aka zo? Wurin Allah. Kuma wannan alƙalin guda ɗaya ne gashi nan. Sai dai masanin ka'inatul ayun. To saboda haka nan, saboda hadisi ya yuhsharun nasu yawmal qiyamati, dole a yi maganan ƙasan da kyau. Za a tara mutane ranar alƙiyama ala ardin baida. Afara ta yi jaja-jaja haka. Ka ƙursatin naki, kaman curin gurasa. Idan aka samu tuyan gurasa mai kyau ɗin nan, za ka ga bayanta ta yi fes, ta yi jaja jaja jaja, fari fari, ta yi tas kaman ƙwan zabu, farkon ƙwan zabuwa. Laisa fiha ma'lamun li ahadin. Ba iya, ba biko. Duk wani biko da aka sa ba shi, duk wata gada ba ta, duk wani menene ba shi, ba za mu gane masallacinmu da Kinkinau ba. Mun saya, mun yi takarda, mun yi wane ne, amma gobe kiyama sai dai Allah ya san mun zauna a Kinkinau, mun yi abin da muka yi, in Allah ya karɓa mu ga sakamakon ayyukan mu, amma ba za mu zagayo mu gano ganan ne masallacin mu ba. Walil hadisi aradun baida lam yusfak alaiha damu, ba zubar da jini akan ta ba, walam yu'mal alaiha khati'a. Fahiya ardun ukhra, i wata ƙasa ce ba irin halin da ake ciki yanzu ba. Gaira ardina lam tata'aha qadamun min qablu, a irin yadda take to kafa ba ta yawo akai ba, an ka tafi baka san inda zaka je ba. Amma yanzu in na tafi ko a ƙasa sai na gano Garko, in kwana nan in tashi nan, in kwana nan in tashi can, wata rana sai ga na gano Garko. Amma gobe kiyama aka ta da kiyama ba inda za mu gano Kinkinau, ba Kinkinau, ba Kaduna, ba kaza. Walam tu'mal alaiha khati'a, walam yusfak alaiha damu. Aradun tahiratun, ƙasa ce tsarkakakkiya, min dhunubi bani adama wa zulmihim. Tuhurun yatanasabu ma'a tuhuril qada. Wato tsarkin wuri ya yi daidai da tsarkin shari'an da za a yi, tun da za a wanke duk wani dagwalo, duk wani wanda aka cuta sai an rama masa. Kaga ai tsarkakewa ne daga cuta. Wa amma ala ma za yuhasibu Allah ta'ala al-ibada, amma akan me za a yi mutane hisabi? Yanzu dai an gama faɗin abubuwan, an yi maganan hakimi, an yi maganan shaidu, an yi maganan almuttahamu wanda za a bincika, yanzu an yi maganan ƙasan inda za a yi abin nan ɗin. Kaga yadda aka har daban-daban an tara komai ya haɗu. Yanzu abin da ya rage akan me za a binciki mutum. Ai ba maganan ta ƙare ba. An ce wannan, an ce wancan, maganan ba ta ƙare ba, magana na ai ba a fara ba. To yanzu dai fa'alam annal hisaba sawfa yakunu. Na farko dai mushafahatan, baki da baki za a yi. Dukkan wannan kuwa sai ya magana da Allah. Wa ke magana? Dukkanmu, ba nan kaɗai ba. Kaga nan ya tsaya a masallaci, Dukkan wani ɗan adam ran nan sai ya yi magana da Allah. Wannan za ka ce kai, Allah laisa ka mithlihi shay. Idan ka duba kai ne za ka ce ba zai yiwu ba. Idan ɗan adam ne aka ce zai magana da wa'annan, za ka ce ba zai yiwu ba. Duk da an ja ranar, tun da an ce za a shekara 50,000. Yawma inda rabbika ka alfi ala fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Shekara 50,000 ba bacci ba, kai aiki na zuwa jama'a, ba bacci, ba hutawa, babu inuwa, babu kaza, duka wannan babu. Haka za a haɗu a wannan wurin hisabi. Illa wasu akan sauƙaƙa musu sakamakon ayyukansu. Masu imani, masu kaza sukan samu sauƙi ta wani ɓangaren, amma ba magana sauƙin muke magana ba. Amma dai kowa sai ya yi magana da Allah. Me yake da suna? Fa kullu abdin yu'radu ala rabbih wa yatawalla subhanahu hisabahu. Allah ne zai masa hisabin da kansa bi nafsihi lil hadith ma minkum min ahadin. Jama'a, ba wani cikin ku, namiji ko mace, haka za a tsaya. Illa sayukallimuhu yau yukallimuhu Allahu yawmal qiyamati. Shine wani yaro yayi kuka, yayi kuka, yace malam, nace ya aka yi? Yace ni wallahi mun sadu da Allah ban san abin da zan ce ba. Shi muka sadu ya zan ce da shi? Na ce to na kama da dama dama. Kaga kai zunubanka bai kai nawa ba. Ni ne min aula daga kai in ce gobe kiyama ni ban san yadda za a yi ba. Saboda dai na san abin da na yi. Kai ma ka san abin da kai, amma da gani nawa ya fi naka tun da na riga ka daɗewa a duniya. A yi min hisabi, a binciko min wancan duka, ko da a taƙaice a taƙaice ne, kamar yadda aka tsintsinto abin da za a ranar alkiyama nan, da za ka biyo ta za ka ganta a jere take, ɗaya bayan ɗaya, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, ga ta kaman kana kallanta, ga abubuwan nan gabanka. Saboda haka nan, saboda hadisi mai cewa babu wani daga cikin ku illa sayukallimu Allahu yawmal qiyamah laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Sadaqa Rasulullah. Annabi yayi gaskiya. Daga cikin sharuɗan zaka bi annabi sai an sa maka sharaɗi zaka gaskata duk abin da ya faɗi. Idan kai shakkan wannan ka kafirta, tunda magana ce ingantacciya. Saboda haka nan haka laisa bainahu wa bainahu tarjuma. Fayanzuru ayman minhu, inda aka tsayar da shi a kotun, in ya dubo dama fala yara illa ma qaddama min amalihi. Wa yanzuru ash'am minhu, ya duba hagunsa, fala yara illa ma qaddama. Thumma yanzuru bayna yadayhi, inda zai kalla gaban shi. Tunda an tsayar da mutum zaka kalli daman ka mai, zaka kalli hagun ka mai, zaka ɗaga ido gabanka. In ka ɗaga ido gabanka ba abinda zaka gani illa nara, sai jahannama. Tana ambaliya, tana ɗagawa, tana kwantawa ƙasa. Shine anan shugaban halitta yake cewa jama'a, maganan ta shige su. Fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku nemi katanga daga wuta, ku nemi garkuwa daga wuta ko da da tsagin dibino. Ma iya cewa duk abin da zai amfanar. Tunda menene karanci tsagin dibino a gare ka, to ka yi amfani da shi. Ba cewa a ce in kana sadakan tsagin dibino shine za ka samu haka ba, na jin wani zai wannan fikihu. Duk abin da zai ba da amfani daidai da rabin dibino zai ma amfanin wani abu, in ka ci zai rage ma, to ka yi amfani da shi ko da da tsagin dibino ne.
Iya magana ne za a yi da shi amma ba za a gan shi ba.
Iye?
Iya magana ne za a yi da shi a nan amma ba za a gan shi.
Za a gan shi. Har kuwa zai gan shi a wurin, sai dai ba gani ne na rahama ba, ba irin ganin jinƙayi ba.
Yanzu a ce maka sarki da yake wucewa, misalin shugaban ƙasa ko gwamna yana wucewa da bindigogi da menene, ai ka gan shi daidai yake da ganin sa ka zauna ga ka gashi ce ka juru, kai ne wanda ake ta cewa ka jurun nan, daidai suke? Da ba daidai suke ba. Ƙarshen ta can kila yana neman ka da ba, ya sa a nemo ka ba a ganka ba, amma kai ka gan shi, ka ga ba daidai suke ba. To ganinsa na filin kiyama daban yake da ganinsa na aljanna. Kowa sai ya gan shi. Kamar ka lura maganan annabin ma minkum min ahadi. Ma minkum, ka duba na kira a siga korewa. Duk da zan tafi maka da nisa, in tsaya kusa kusa. Kowa sai ya gan shi. Zai yi magana baki da baki, ka yi magana, ka yi magana, ya maida ma, ko yi magana, yi magana, ka maida masa. Ba ga ko a bayan inda aka yi magana mutumin nan ya ce Allah a wajen shaida. Allah na yadda ka, amma kada ka sa wani yi min shaida, ka sa wanda zai min shaida tare da ni. Ce ba komai, kafa bi nafsika hasiba. Nan take aka ce masa kaza, sai aka toshe, aka ga ido da ido. Yanzu dai kalman kawai wannan layi na huɗu ko gaba ɗaya abin da yake so ya tabbatar mana maganan hisabin nan fa baki da baki za a yi. Sai ka shirya abin da za ka faɗi. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti. A nan yadda imanin ka yake na haka za ka tashi a gabansa, ba za ka canza ba. Wal hisabu imma an yakuna yasiran, ko da ya zama sassauƙa hisabi. Wannan kuwa a yi wa mutum aradu, shine yu'radu alal abdi amaluhu bihaisu la yattali'u alaiha ahadun. Haka za a nuna masa aikinsa, ba mai kalla, ba mai ganinsa. Allah cikin rahamarsa, cikin jinƙayensa sai killace ka. Haka kuma ma huwa inda Allah bi aziz. Ana tsakiyar duniya kowa na kallo, kai sai ka ga wani ya shiga an komai ya dundume, ba a kallon wurin, daga kai sai shi. Ba sai an shirya ya tashi ya shiga wani lungu ba. A'a. Ahadu thumma ya'fu daga anhu, daga nan in ya gama magana da shi yi masa afuwa. Wa ya'muru bihi ila aljanna. Shi ne hadisin yana cewa yadanu ahadukum min rabbih. Duba, yadanu, ɗayan ku zai kusa da ubangijinsa, hatta ya za a kanafahu alaihi, har isa sitira. Mala'ikun da ke wurin, annabawan da ke wurin, jama'an filin tashin kiyama da ke ruwan, ba mai kallo. Ba wani namiji da ke kallon ka, ba wata mace da ke kallon ka. Mummun yasturuhu wala yafdihuhu. Fa yaqulu a amilta kaza, ba kai kaza kai kaza ba. Irin wannan baya musu ce na'am, na yi Allah. To kaza da kaza da kaza fa, yace Allah na yi. Ya Allah ka fitar da wurin. Thumma yaqulu inni satartu alayka. Ko za mu samu shiga cikin wannan? Allah ka shigar da mu. A da suturaka a duniya, fi duniya ba wanda ya sani. Wa inni aghfiruha lakal yau. A ɗauko takardun ayyukansa sai a miƙa masa. Ya fito da cikin murna. To wannan nashi an gama. Dama biyu ne, imma wannan wa imma ɗayan. Ai duk yadda ba ka tsammani an ɗauko filin alkiyama, in dai ka biyo ta za ka dinga ganin alkiyama ga ta nan a gabanka, musamman ma inda suka yi karatu a cikin ku suka iya bin labari. Ka ɗauko daga inda ya taso, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, ga surar wurin an baka, ga ta ka annaka taraha. Imma ɗayan an yakuna alhisabu asiran, wa zalika liman kathurat ma'asihi. Wannan kuwa ga wanda zunubansa suka yi yawa. Fadhalika alladhi yunaqashu alhisaba. Wannan shine wanda za a yi masa munaqasha. Wa yus'alu an sagiratin wa kabiratin. Ko mutane ne wa aka irin masu tarewa kan hanya aka leƙa daga ina kuke?
Shi daga Abuja. Yanzu nan ina za ku je? Maiduguri za mu je. Shi kuci. Wancan ko da gano shi daga ce sauka ƙasa. To, haza yunaqashu. Ko a duniya. Ƙarshe hisaban ya asiran. Ƙarshe hatta ruwa sai an tambaye shi, idan wuta ta kama motar nan, ina ruwan da zaka kashe? Ina fitila in wani abu ya auku taya ta fashe zaka canza? Ina, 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 ina. Ai ƙarshen ta sai dai dinga ba da haƙuri. Yanzu dai ya za a yi abin nan in wuce. Nan 1,000 ta raba ku. Amma a can fa ba sa karɓan hanci. Shi ne matsalar. Nan yanzu don an ce sauka kan titi ba ka damuwa, ka san abin da naira za ta raba ku. Amma a can ba abin da zai raba ku. Munakasha ce, kayan ka gaba ɗaya sai an masa watsa-watsa. Shi ne aka ce ku lura fa, babba da ƙarami tun za a yi mutum hisabi. Sai Allah ka mana hisabi mai sauƙi. Shi ne annabi ke ce, ai laisa ahadun yuhasabu yawmal qiyamati illa halaka. Ba wani gobe kiyama da za a yi masa wannan hisabi sai ya halaka. Faqalat ummuna Aisha radiyallahu anha, ya Rasulullah, ba gashi Allah ya ce fa sawfa yuhasabu man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Qala Rasulullah, ina kaga Aisha ma bata san wannan ba. Hisabi guda biyu ne. Innama zalika al-ardu, wancan ne na bayan aradu ne. Walaysa ahadun yunaqashu al-hisab, ba wanda za a yi masa bincike yawmal qiyamati illa udhiba. Sai yake ganin kaman wannan munakashan za ku ɗauke ta. To ko da irin aka ce za a yi munakasha doktoriya ko munakasha na digiri ko munakasha na kaza, za a taro fa ƙwari. In an ga dama ba ma ƙwarin garin za a nemo ba, ba na jami'a za a ɗauko uku ko ɗaya, biyu a ABU, wancan a BUK, wancan a Sokoto, wancan daga Lagos, wancan daga Enugu, ga biyu daga Misra, uku daga Dubai ko daga Sudan, ake su sa ka tsakiya. Kai ka san wannan prof wane ne, wannan prof wane ne, wannan prof wane ne, wannan prof wane ne, ga littafinka. Illa Allah wanda zai fi gane wannan magana, wanda je irin wannan karatun zai ce in ga so bai zan ka ina kare ka. Wanda i duba maka abun nan ɗin, shi karan kansa suna masa kallon biyu a uku. Tunda menene, hatta kila ya ma ja maka, tunda in ba a shiri da shi ɗalibinsa ba zai wuce ba. Ya za a yi wanda shi ya bashi ya wuto daga can sannan kuma ya zo ya wuce ta gabanmu? Ko duk yadda za a yi sai sun yaga ka, sai dai Allah ya rufa maka asiri. To amma a can mala'iku su saka gaba, shi ke ce mutane kila ba su san munakasha ba. Al-istiqsa'u fil muhasabati, ƙololuwa wajen hisabi, wal mutalabati bil jalili wal haqiri wa tarkil musamaha, ba sauƙi. Wannan hisabin kenan kaga guda biyu ne, akwai asiru, akwai yasiru. A yasiru ka san yadda za a yi shi, ya asiru ga yadda za a yi shi. Muna ta roƙon yasiru, muna neman katanga daga asiru. Wal hisabu yatanawalu kulla shay'in. To, an zo kan mawdu'in ba a gama ba. Hisabin nan na taɓa komai, kila habba abin da baka yi tunani ba. Al'umur yana ɗaukan rayuwanka. Rayuwanka. Yanzu kai jo ga shekarar ka nawa? A'a, kada ka yi ƙarya. Bari in kwatanta kawai. Ka ta san ma 30. Ka balaga 15. Yanzu za a yi maka hisabin shekara 15. Rayuwarka a 15 ɗin nan kai ko 10 aka ce a 10 ina ka yi su. Su za a bincike ni, su za a bincike. Ba nan abun da na yi ƙarshe-ƙarshen nan za a bincike a haccan. Kai ɗan 30 kana fargaba, ya mu za mu yi masu 70? Musibar ta fi a kanmu.
Ka tuna inda ka je ɗin nan fa, duk inda ka taka a duniya sai an baka hisabi a kansa. In alheri ne ka je ka yaɗa, za a zo maka da alherinka. In akasin ka ka yaɗa, za a tattaro shi a aikinka. Umuru. Kai da aiki jama'a. Wal malu, dukiyar da ta shiga hannunka. Kaga yanzu ko a ƙididdiga ba ka iya tuna na mallaki dukiya kaza. A'a, juzafu kake, ka samu ka kashe, ka samu ka kashe, ko lissafi ba ka yi. Yanzu misali a ce ma ka yi lissafin daga bara zuwa yau, muna Zulƙada. Ka yi ƙididdigan daga bara zuwa yau, na mallaki kuɗi kaza, kuma ga inda na kashe su. Ga inda na mallake su, ga inda na kashe su. Sannan kuma ga wanda suka rage nan. Mutum ba zai iya ba, to za a tambaye ka wannan. To ko sai dai mutum ya amfani da abin da suka rubuta? Ka kakkaranta, to ai abin da suka rubuta kana gudun shi. Malu, mu bar shi haka. Wal jismu, da jiki. To, yanzu nan ban da wanda zan buga misali da shi. Sai dai ni. Yanzu inda za ka koma gefe ka da kafa ka je kana kallo na na tafiya, za ka iska na ɗauka na. In yi nan talau, in yi nan talau, in yi nan talau. In kana son ka ɗauka da ka ce, "Assalamu alaikum." Ƙarshen ta sai na ce maka, saboda ban sani ba ko wanda sai dole sai dai maka ba. Wa alaikum assalamu, a wani. Dafa. Ai haka zan yi kawai, waye? Ko daga nesa ma na ce kowaye, amma yanzu ka duba a ina na ƙare ƙarfi da. Ko da yake ban da ni, ga barista can, shi ma haka. Shi ma ya kai wa abin nan ɗin. Halar Jibrin shi wannan tsautsayi da ya same shi. Duk da mu ma tsautsayi ne. Amma shi nashi lokaci guda ya same shi haka. Amma mu mun gama cin rayuwarmu ne ta ƙare. Mun na ta amfani da wannan rayuwar, in zauna, in tashi, in ci, in yi waye, in wanka, in hau sama, in na ga dama in faɗo, haka kawai ma ci gaba da falfala gudu. In yi boros, in yi wane ne, duk a ina na ƙare wannan rayuwa, yau gashi na tafiya iska na kwasata. Ai na ƙarfin yawa ne, zo in yi bayani. Tayi, tsira a gobe kiyama na akwai aiki. Umrihi. Wal ilm, haka nan ilimin da mutum ya karanta. Jismu da jismu, wal ilmu guda nawa ne? Guda huɗu. Ɗaya, ama, umru, biyu, huɗu, uku, biyar, ai huɗu. Ilmu. Kaga ai, ina ko almajirai, na sauke littafi kaza, na sauke littafi kaza, na sauke littafi kaza. Har mutum yana tinka na yi nazarin kaza. Kafa ka dai ka ce za ka daina nazarin saboda ka a tambaye ka. Ka san ana tambaye ka kana da ƙwaƙwalwar yi ka ƙi za a yi maka azaba. Dole ka tsaya sai ka ƙure ƙwaƙwalwarka. Iyakacin in kana da hankali ce me wanda ya karanta ma an masa lissafi, yaya wanda kuma bai karanta ba. Kaga akwai aiki. Kai fa ka karanta ka san komai saboda Allah ka yi kaza, ce to ina aiki? Ka je ka yi makaranta ka gama ka dawo ka ci gaba da zaman al'ada. Mutanen ka bi su. Ba za ka faɗa musu gaskiya ba, ba za ka yi mu'amala ta gaskiya ba gudun ka aƙiƙa. Ko gudun me? Saboda haka nan, to a haka. Mutum ba, shi hadisi ne nan kun san an faɗi hadisi na abu guda huɗu gashi kuma kun riƙe. To na gaba, cewa la tazalu qadama abdi yawmal qiyamati. Kafan bawa ba za ta gushe ba gobe kiyama hatta yus'alu an arba'in. Kaga kadama, kaga kila kiyaman nan shin yadda nake tsaye ɗin nan ne? Ko kuma a durƙushe za a yi gwiwa ta a ƙasa? Gwiwa a ƙasa alaman azaba ne. To a ce inda nake zaune ɗin nan sai na faɗo abin da aka yi. Ko ban takarda aka yin karanta.
In zo in karanta abun da na yi, ga na shekara ɗaya in karanta, na biyu ma in karanta, na waye ma in karanta, har in zo ƙarshen rayuwa na wannan ba zan bar wurin ba, aiki ne. Sai dai a karanta mu. Sai dai in a can lahira za a ba mutum wata dama da saurin karatu da menene da wane ne haka, amma za ka zauna ka yi bayanin rayuwarka. Ga shi muna abun juzaf. Idan magana kana yin ta juzaf, in aiki ne kana yin sa juzaf, in wasa ne ma kakan yi shi juzaf, ba burki, ba ka yi shi daidai yadda za a tambaye ka. Bari ka yi ɗan kaɗan daidai yadda za a tambaye ka. To haka an ce za a tambaye shi abu huɗu, an faɗe su kenan ko an umrihi fi ma afanahu, wa an ilmihi ma amila bihi dun an yi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqahu, an jismihi fi ma ablahu. To za a tambaye shi nan menene za a ce wa hisab. To shikenan dai za a bashi ya tanawala kulla shay'in, aka ce ba a ware ba, komai zai taɓo. Wannan huɗu ba su kaɗai ne ba, sai dai a shigar da wani cikin wani. Anin na'ibi, daga ni'iman da Allah ya ba mutum, da godiya ga Allah. Ai da ba haka kake ba, kana ƙarami Allah mai da kai babba, ni'ima ce. Kuma ba a ni'ima, yan ni'iman da kake da ita wanda ka raina ɗin nan, yan awakanka, yan dabbobinka, yan kubbanka, a yan gonakai da kake da su, wannan gidan da kangonka da ka tsaya kai ta me haka, to duk wannan ni'ima za a tambaye ka. Kai ko ni'imar masallaci na aka tambaye mu, ai mun bani. Ku dubi ma keken masallaci na Allah ne ya ba mu dama muka yi da kanmu. Muna yi muna rabbana taqabbal, Allahumma a'inna, Allahumma a'inna. Muna yi muna kuka, muna yi muna kuka. Yau ga masallacin mu har da rara. Filin mu in kaga mutum ya tsaya kan hanya da gangan yayi, duk abin da aka yi masa ya cancanta. Tun da fili masallacin ba akwai sauran wuri wadatacce ne, ni'ima ce daga Allah. To yaya godiya ga wannan ni'ima? Ba ni kaɗai ne ba, dukkan mu nan. Dukkan mu nan kowa ya ba da kuɗinsa, kowa ya yi kuka, kowa ya roƙi Allah, Allah ya taimake shi a wannan masallaci ga abin da zai sa. To gashi dan Allah ya babu. To ina godiya ga Allah? To duk mu bar wannan mu je ciki dai za a tambayi mutum wannan. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Kaga anin na'im, alif da lam ya shiga sunan jinsi gaba ɗayan ni'imomi. Mujahid na ce an kulli ladzatin min ladzati duniya. Za a tambayi mutum duk wani daɗi daga daɗin duniya da mutum ya sha. Walil hadithi inna awwala ma yus'alu anhu al'ab, farkon abin da ake tambayan bawa shi minan na'imi an yuqalu lahu alam nusihha laka badanaka. Lafiya ba ni'ima bace ba, babban ni'ima. Ka je asibiti ka gani, gashi yanzu halin da ke ciki, gila ka je asibitin ka da kai sai ka dawo kana kwalla, ko kuma Allah ya yi maka jarrabawa ka a cikin gida. Yanzu jarrabawa da aka yi mana kwanan nan na wannan yaro da Allah ya masa cikawa, nan aka ce cikinsa ya kumbura tam. Ana ɗauko hoton, ina ga da ya ga hoton daga nan ma ya rikice. Ya kwanta aka maka masa allura, yadda aka yanko abun aka zo aka ajiye shi ma bai tashi ba, tare suka mutu. To ka wannan ka gane wa kanka. Ya gaga a lokacin ba za ka ce ka gode Allah ba. Cikin kaɗa me lafiyan kalau. Shi ko yanzu ake tare da shi ina ana kiriniya da shi, ana wane ne da shi, duk abokansa ga sunan ana kallo, amma shi nashi rashin lafiya ta same shi, ciki kumburar dam. Wan sai na ce da kasan wani dutse haka aka yanko shi a cikin ciki. Kai ko ga ka lafiyan kalau. Shi isa jarraba Allah kiyaye ranan gane ni'ima. Ran da kai ta kama ka ko ta kama wani naka, za ka gano eh lalle kana cikin ni'ima. Ce kullu ladha awwalu ma yus'alu ni'ima, ni'imar lafiya. Sannan a ce me yake da badanaka wa nurawwika min alma ilbari, ba mu kosar da kai daga ruwan sanyi ba.
Ka samu roban nan ka ɓare, ka sama tul tul tul, ka tuntula cikin ka. Ka dubi lokacin da muke tarawihi, sai dai wannan bai shafe ku duka ba. Amma kawai in aka tsaya raka abi haka zaka ji mala rogo bai raba babas raba babas, kowa ya buɗe ruwa. Halal ne ka sha. Amma to aga a lokacin nan ka yi wata godiya ta musamman da ruwan nan da ka sha. Ba nan ne kaɗai ka sha ba, ka sha ruwa ba adadi, amma saboda wai tsayuwa in ya tsaya ya tsaya kila na minti 30, ko in ya tsaya ya sallah ta minti 60, sai ga malam in ya koma ya zauna mana sai ga an ɓare ruwa sai sha. Ba haram ba ne ba ka sha ruwan, halal ne ka sha, abban fa ka gode wa wannan ni'ima. Wacce irin godiya kai ta musamman na gode wa Allah da wannan? An bar ma anil hawasi wasta imaliha, za a tambaye mutum ni'iman ido hasa. Wannan ido akwai kallon da yake haram ne.
Ai jiya ma ni a kotu shekaran jiya sai na ga wani da muka gama makaranta, lauya ne, ya sa glass.
Eh? Eh.
Sai na je za mu gaisa, wai ashe ya makance kansa.
Ka je ka tsaya kusa da shi maimakon mai koma hannu.
Sai na ga ashe ya makance.
Ni'iman ido yi.
Ni ma da na gani kullum sai in durƙusa haka godiya Allah.
Sai godiya ga Allah, ga ce Allah na gode, gashi kana katun kaga dama ko ba gilas za ka lallaba. To malaka ne mata ke mai hankali kusan wa'azin da ke kusa da shi ya ishe shi. Muna magana ni'iman ido, ma'ana ni'iman ido banda ma ka za a tambaye ka a kasa akwai kallon da yake wajibi ne, akwai kallon da yake sunna ne, kaga duk wannan zaka samu ladansa. Akwai kallon da yake mubahi ne, da zaka kalla da kyakkyawan niyya zaka samu lada. Akwai kallon da yake haramun ne, akwai kallon da yake makaruhi ne, ba lada cikinsa. To gobe kiyama sai an maka hisabin duk abin da ka gani, na wajibi, na sunna, na mubahin, akwai kyakkyawan niyya za a baka ladansa, na haramun, na makaruhi za a rubuta maka zunubansa. Hawas. Daga nan sai wane ne hawasu ban da gani? Ji. To shi ma haka, akwai abin da wajibi ne ka tsaya ka ji, akwai abin da yake ainihin sunna ne ka tsaya ka ji, akwai abin da yake mubahi ne ka ji, da za ka yi ji shi da kyakkyawan niyya lada za a rubuta maka. Akwai jin da za ka ji haramun ne, akwai jin da za ka ji makaruhi ne. Hukunce hukunce biyar ɗin na gudanawa kan hawa su. Ka san da wannan? Ka fara tanadi da wannan? Hai kaga hisa da zai na fara da bacci ba naku ne, ban kana jin bacci gaskiya ka tashi ka fita. Har kana jin bacci tashi ka fita zai fi ma alheri. Ka koma daga baya baya can ka kabbara fi ma alheri. Domin menene aikin aiki ne wannan hi isa dalilin da za muke dadewa a huduwa. Tunda muna son ne mu shirya rayuwar mu ta lahira a nan, rayuwar mu ta duniya a nan. Idan lahiran ta zauna mana to ta duniya muna ganin za ta yi sauƙi. To amma wanda wannan ke gaban shi an faɗi biyu, an faɗi ji, an faɗi gani, sai wa? Eh? Shanshana. Shin shaƙa muke ci? Shaƙa, eh? Ba harshe ba mu je, ai ba zubo su za mu yi ba kaman abin nan. Saboda in an tashi sabe ba a maka su gaba ɗaya. Sai an gama da shanshana, akwai abin da za ka shanshana, wajibi ne ka shanshana saboda wani dalili. Kaga kai za ka je ka san shi. Akwai makaruhi ne, sunna ne ka shanshana. Akwai abin da yake mubahi ne. Amma mubahi in ka shanshana da kyakkyawan niyya za a rubuta maka lada. Akwai wanda haram ne ka shanshane shi. Akwai wanda makaruhi ne ka shanshane shi. To ko da wannan kaɗai za mutum hisabi yaushe za a ƙare. Sai dai sadakoki. Malam sai dai mutum ci gaba da taimakon al'umma, yana sadakoki, yana yawan nafila, yana yawan bautan Allah. To ga guda uku: ido, ko ji, shanshana, sai waye?
A harshen dai ko? Harshe, a je kan harshe tukuna. Harshe ni'ima ce. Duk abun da ka faɗi a duniya akwai wanda wajibi ne ka yi magana. In kai shiru kai shaiɗan ne. Akwai abun da sunna ne ka yi magana. Akwai abun da mubahi ne ka yi magana. To amma mubahi kana yin sa da kyakkyawan niyya, lada za a baka. Sannan akwai abun da yake haram ne ka yi magana akai. Akwai abun da yake makaruhi ne kamar dai sauran. To sai wannan magana da ake na biyar ɗin, taɓawa. Ne.
Na gafarta malam, akwai wani guri za a zo za a in kai magana abin zai zama rigima.
Ba komai. Wannan abin da za ka lura da shi, ai kai bautan Allah kake. Idan za ka yi magana abun ya tarwatsa ko a tarwatsa ka, an baka formula. Marra aminkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. In kaga kai magana ba za ka iya jure abun da za a yi maka ba. To musulunci amma a wa'anda suka gabata bai halatta kai haka. Maga amma mu amma da sauƙi. To kana iya kai shiru kai bakin ciki da abu. Harshen ne yake magana. Mun yi magana akwai wajibi, akwai sunna, akwai mubahi, akwai yanzu abin da muke tabawa. Shi ma hanya ce ta fahimtar abubuwa. Shi ma dai guda biyar ɗin suna gudanawa a kai. To don haka nan za a mutum ne dole wannan sai dai a takaita. Hanil hawasi wasti imaliha aya ce, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duka wannan za a tambashi, ba magana ce wanda ka bin kila ayan ka karanta ayan amma tunani ya zo maka. Yanzu ba ka ga wani da yi magana ba akan magana aka ce za masa hisabi, ya ce kai ya rasulullah wa ina la mu'akhazuna bima natakallamu bihi. Akan harshen ne kowannen su yanzu ana so za a yi masa dogon shi ɗaya ma an ka ɗauka ya isa huɗu ba guda ɗaya. Yanzu kai ya rasulullahi za a tambaye mu abin da muke magana da shi. Sai su abin da ya zo daga shi ce yau ga soko. To akwai abin da ya sa a sa mutum wuta ta fiska ko ta hanci. Ai ba abin da ke sawa mutane a jefa su wuta ba tausayi. Tunda duk wanda aka jefa shi ta fiska ba a tausayinsa. Sai harshe. Yau ga yadda har mutum fita yake bari je dan shakatan je dan yi hira. Dan Abbas radiyallahu anhu ya ce yas'alullaha al-ibada fi masta'maluha. Allah zai tambayi bayi me suka yi amfani da su. Wa huwa a'lamu bidhalika minhum. Illa iyaka. A bar maganan haka. Za a tambayi mutane farillai min salatin wa zakati. In ba ka da dukiya dai amma sallah na nan. In ba ka da ma zakka ai fidda kai na ran. To kuma dai me ke akwai? Saboda hadisi ya tabbata inna awwala maftaradallahu ala nasi, farkon abun da Allah ya wajabta mutane min dinihi as-salah. Ita ce farko. Kuma ka san dai darajanta. Ba a ba wa annabi wannan sallah a duniya ba sai da je can sannan ya karɓo ta. Saboda girmanta. Yau gashi an ajiye ta koma baya. Har masu ilimi. Masu ilimin addini za ka ga in kana ana jin labarin malam wane malam wane kakka so ka ga sallarsa. Sallah kadda ka zauna tare. In ka zauna da shi akan abin da ya shafi maganar sallah za ka raina lamarinsa. In ka je majalisarsa ka zauna za ka raina rayuwarsa. In ka dubi iyalansa yadda suke gudanar da harka akan sallah za ka raina lamarinsa. Za ka raina lamarinsa. Saboda me? To wa'annan ba su gyara ba, wa zai gyara? Wa akhiru ma ya baka asar shine ƙarshen abu da dukkan abun da aka sauka na dai zai dinga tafiya kaɗan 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 kaɗan. Sallah ce ƙarshe. In aka je can lahira, awwalu ma yuhasabu bihi as-salah. Yaqulu ta'ala unzuru fi salati abdi. Haka zai sa malaki ce ku duba sallolin bawana. A saukar da fayil ɗin. Tunda fayil mutum zai je lahira da fayil 99. 99 ce lalle kuwa.
Saboda aikin ya cancanci haka. Duk wani fayil iya kallon ka. Amma yanzu zaka mutum bai ma son ko a tunatar da shi. In labari za a yi na duniya ko labari za a yi na rikici, kowa na san a yi ta tayi, a yi ta tayi ana dariya. Amma ana fara maganan addini, to za ka ga kowa wannan ya lankwashe, wancan ya lankwashe, ce subhanallah. Me yasa mu mutane ne? Nifaka ce ko me? Saboda kanan sallah a ce ku duba, fa in kana tammatan kutiba tamma. Wasu na ɗaukan an sallah ta cika shikenan an gama komai, me aka yi? Dama take bawa a ci gaba da duk abin da aka ce farko kasa akwai na ƙarshe. Wa in kana naƙisa, idan bata cika ba, to shikenan Allah cikin rahamarsa da bayinsa sai ce ku duba na filfilun bawa da. Fa in kana ta na canza gani da fa in wujida lahu tadawwu, in an same shi da nafila, tammatil farida, sai a cika ta masa farilla min at-tatawwu. Ba ku gani han masu hankali a wannan abin nan, tun da ba kai ba ma mutane ne ke yi ba, ballantana in daina sarƙa mutane da mutane. Annabi in aka yi sallar jima'a gama sai ya yi nafila. Duk masu hankali sahabbai menene, sai ka koma gida har ana rikici, ka yi nafila cikin masallaci ko ka bari sai ka je gida. Ba in an gama sallah ri a fita a ta a koma wurin kallon masu littafi, a koma wurin yan jallabiya, a koma wurin masu huluna, a koma wurin masu aswaki, mai sayan kaza, mai sayan hijabi wa matarsa ya saya, ga niƙabai huma ya saya, ga wane ne ya saya, ce subhanallahi, kun mayar da kasuwar lahira kasuwar duniya. Kun mayar da ita kasuwar duniya. To tun da yake ga juma'a an samu da abun da yasa aka hana, don akwai wanda suke neman su mayar da ita kaman wajibi. A'a, ba wajibi ne ba. Ana gama sallah ka yi magana ko ka canza gode, an gama sallah kana iya juma'an nan ma ka tashi ko da raka'a biyu ka yi ko raka'a huɗu. Wanda suka fi tarab bala'i limamai, tarab bala'i. Domin menene? Ana gama sallah mai sai ga wani ya sako ya zai ganka. Ka rasa ran da zaka gani sai ran juma'a. Ai in ba dole ba ran juma'a baka ganin kowa. Kaga kai ma kaman yadda kowa ya sulale ya tafi rumfarsa ina nafila, wancan ya sulale ya tafi ofis ina nafila, wancan ya sulale ya shiga gida kaman kaza kaman kaza abinci je ci ya koma yayi nafilfilunsa, wancan ya koma, kai kuma liman ka zauna kai ta magana da mutane har la'asar ta zo. Har la'asar ta zo za ku zauna kuna magana, ai kaza kaza, je ka gani nan in ban yi sallah nan ba wallahi ban jin daɗi, kaza kaza kaza. Ƙarshen da nan za ku rusa aikin kuma. To amma Allah ya sa baka san kowa ba, wani lokaci rashin sanin mutum alheri ne. Ko kuma kana murtukakke daidai gwargwado dai, kada ka yadda zai abun nan, ka koma gefe kana taran wata fila sai kai ka baraka ba mai gitta maka. Ko kana samun wani bango, in yan bangon sun yawa don ka iya tadda duk bangon ya cika ta ko ina, kuma in wancan ya gama sallah fita zai yi, in ka samu wata fila. Shine abun ya gagara, shine muka kawo wa'annan. Ga abun abin nan sai dai ba su da ana amfani da su da mun karo su da yawa, to amma ba a amfani da su sosai. Abinda mutum shi aka ɗauko. Eh, nan za ka nuna ma kawai da ka ɗaga shi, ce ka gani sai a sa wannan. Saboda kada wani shiga gabanka, kada wani ka ɓata masa lokaci. Ka gani ka sa gabanka sai ka aje shi ta gefe haka ko ta gefe, amma kar ka saita shi kai masa sallah. To ai ba a ma sallan tukuna. Me filolin ma za ga filoli na zero. Ga filoli na zero ba ko a ciki, bangon bai cika ba, ina din bai cika ba, dan kuibi da zaka rakice wanda duk ba abin nan wurin bai cika ba, ana ba na fulan. Sai ka ɗauka sun tafi gida ne nafila, ba inda suka tafi. Wani nan zai zauna wurin yan jallabiya ai sallah har la'asar ta zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam alaikum.
Malam, nafilan bayan sallar Juma'a mutum ya raka'a biyu a masallaci je gida yayi biyu shine ko yayi da cikin masallaci.
Duk yadda ya sauƙaƙa, saboda babu tsanantawa, yadda ya sauƙaƙa mutum ya iya yiwa kana da rikici a gidan. Amma da a ce in ma ka tafi gida gaba gida ka je kai abunka a gida yayi, yana da ladansa. Ai, amma gudun wani lokaci ne sai ka ga yau ka bari ka sadu da obstacle a hanya.
Sai abin da hali, sai ka ce to bari da a biyu babu. Bari ka gani kada biyu ga dai biyu na yi. In ma wani abu ya tare, tunda ka ga ba wajibi ne ba, akwai wanda zai maka karfa karfa, baka gama wannan ba, baka gama wannan ba, har lokacin ya kare, ka ga ta yau an yi asararta. Gobe ma da ranar shi. Tunda akwai aina bayan salloli, akwai na dare, malam ba ma yi a daren ba ta yiwuwa, sauran sallolin ba sa yiwuwa. Muna dai karantawa mutane, jama'a ga nafila kaza, jama'a ga fa'ida kaza, amma ba ma yi. Irin wannan ke ji mana tsoro, za mu yi mamaki gobe kiyama. Musamman mu masu karanta, ka je ka karanta mutane ka ga suna ta tayi, suna ta yi, kai kuma wani ya zo ya tabaibaye ka, ko sun zo sun tabaibaye ka. Ta ga mutum ya zama fitilar da ake gudu. Unzuru hal lahu sadaqa, zakka kenan. Haka ma zakka ita ma za a yi kamar yadda aka yi a sallan, in bata cika ba za a duba sadakokinsa. Haka za dai sauran abubuwa. Addima, haka za mutum hisabi akan jini. Ana zuwa wajen hisabi, duk wanda ya taɓa kisan kai a lokacin zai taso. Kayan kawa ne, ko ka samu bindiga ka ɗora masa, zai zo kansa har gurguje. Su ne ma za a fara wasa shari'a. In dai akan abin da ya shafi haƙoƙin ainihin abin nan, haƙoƙin ɗan adam, to yan kisan kai za a fara gabatarwa. Kafin a zo kan ɓarayi, kafin a zo kan kaza, wanda duk yake da kisan kai to shi za a fara kawowa. Ko da ka taɓa yasa shekara 50 da ta wuce, yana nan a rubuce. Ko ka samu wajen ka tatse shi da mota, kai ya lafi, wane ne lafi, haka gobe kiyama zai taso maka. Yana Allah, ya Allah, ya tambayi ya aka yi na ganka, ka ce gashi nan shi ya taka ni da mota, gashi nan shi ya harbe ni da bindiga, gashi nan shi ya sa min bom muka tarwatse, gashi nan shi ya yi kaza. Wani hakka je yana buɗe baki, shi bai san adadin abin da ya kashe ba. Ai ko ya kamata kai tuban da ba san adadin tuban da aka yi ba. A rayuwarka gaba ɗaya ka ɗauke ta cikin nadama. Mun ji at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba. Shin an tuba? Ka ce baka in ka tuba masa an baka kuɗi? In an ba mu kuɗi za mu tuba, in ba ba mu kuɗi ba za mu tuba ba. Sai ko da yake ba a shari'ar musulunci ne ba, ko a shari'ar demokuraɗiyya ne, amma ba addinin Allah ba. Tuba a addinin Allah ba haka yake ba. Wannan tuba ne a demokuraɗiyya. Idan mutum ba yana sata ko yana kisan kai, sai a ce to da Allah ka daina kisan kai, ungo kaza. Shikenan sai ya tafi ci gaba da cin wannan abin din, amma ba a wurin Allah ba. Tuba a wurin Allah sai ka yi nadama, sai ka yi niyya, sai ka bar abin. Sannan na huɗu, in haƙoƙin mutane ka je ka biya su. Duk abin da ka ɗauka sai ka dawo da shi. Idan abin da ya shafi kisan kai, sai ka je ka samu sai ce wane ni ne na kashe babanku, ko ɗanka lokacin da je wuri kaza ni na kashe shi, ina neman dai yanzu ko gane ko dai a ɗauki matakin da Allah ya ce a ɗauka ka kashe ni, sai dai ba za ku yi ko ba. Yanzu muna cikin wata masifa, ƙasa ta annace, ta annanci ake yi, amma ba da haka ba ka ce to gani, ka je ka samu alƙali, wane wane da aka kashe masa ɗan wani ne, a kirawo shi. To yanzu yaya za a yi dangi? Suka ce to tun da ya kawo kansa mun yafe masa, to shi kenan. To yanzu sai maganan diya, sai ka ɗauko diya suka ba su. Ina jin kamar ta kusa miliyan 200 yanzu ko? Ina masu aisanta? Eh, miliyan 900. To ko da mu tsaya 900, miliyan 900, yanzu ina za ka yi kashin miliyan 900? Kai da ke ba ka san adadin wanda ka kashe ba. Haka za ka ƙirga suka ce to ga su. Tun da kisan ganganci ne. To daga nan to yanzu kun warware da jama'a. Yanzu abin da ya rage tsakaninka sai Allah wanda ka yi masa, Allah da ka yi wa laifi. Tun da ka kashe wani Allah, ka yi wa Allah laifi. Yanzu za ka yi azumi kaza. In ka gama azumi ko kafin ka gama azumi za ka yi kurkuku. Na za a kulle ka na shekara guda.
Ina jin ko har da duka ma ne, alƙalai sun sani. Wannan ana nema za ka kwancin ɗaya za ka ko akwai bulala kaza ne ma ne, amma dai za dai ka dole sai ka yi prison, ka zauna a kurkuku, ka gyara talbiyanka da shekara guda.
Na'am. Akwai lokacin da akwai lokacin da mun ka shiga hannun waɗannan mutanen.
Daga murya.
To sai sun ka ce wani ya ce gaskiya shi yana so ya bar wannan abu, amma gare su idan ya bari, idan ya koma za a kashe shi. Kuma nan ba jin daɗi ake yi a wurin.
To ai abu da kunyar duniya da kunyar lahira. Shi ya bani amsa da kansa. Da masifan jarrabawan lahira da na duniya, wannan fi? Kuma na duniya. Saboda kana mutum zo ya tuba, in an kashe shi to Allah gani, in an bar shi to. Tun da dama can wannan duk kisan kai da gangan jininsa ya riga ya halatta. Hukuncinsa mutuwa, sai dai in dangin wannan mutum suka ce sun yafi. Hatta kisan kala-kala ne da ba babin muke ba. Inda babin muke muke to hatta akwai kisan gilla, in wayo aka yi mutum aka tafi da shi, hukuma ba za ta yafe ba. In wayo aka yi mutum, wani zo ka je ka raka ni wuri kaza, ashe da abin da aka shirya masa can. Yana zuwa kawai ko a yi maka waya ce zan haɗu a wuri kaza, kana zuwa daidai wurin sai ka tadda wasu mutane ba wancan ɗin ba. Shikenan, to wannan kaga kisan gilla ne. To wannan hukuma ba za ta yafe ba a ƙa'idan shari'ar musulunci. Dole ko haƙura da abin nan, kusan mu muna ma maganan filin alkiyama ne ko? Muna maganan yadda abin da zai gudana, wannan abun zai same mu kamar yadda ka san ranar nan za ta faɗi. Illa in kana da abun tanadi, kai tanadi. Tanadi ita ce tuba. Ka tuba, amma ba za ka ce to yanzu in na tuba na koma gida za a yi min kaza, in na je wurin kaza za a yi min kaza. Ba tun da dai wayancan mutanen ka je ka same su ma ba irin shari'ar musulunci za a yi ma ba. Ba sai ka ɓoye ka je ka tuba ba, ka gyara kanka tsakaninka da Allah, amma fa ka san rayuwa za ka yi takuntace. A kullum za ka dinga kuka kana ce to yanzu na je gaban Allah ya zan yi? Allah an gashi babu shari'a. An hana mana yin shari'ar musulunci. Kiri-kiri muna ji muna so an ce ba za mu yi ba. Ko ka je ba za a yi maka ba. To saboda ka sai ka kwanta iya ka zauna ya rayuwa kana ta neman Allah gafara. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. To haka nan jini ne. Harkan jini ne awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fi dima. Yanzu ka duba fa izal mau'udatu su'ilat. Yarinya ce fa ko yaro, rai ce aka binne ta tana yar karama. An haife ta ta ɗanyi wayo, aka turbuɗe ta ƙasa aka binne. To gobe kiyama za ta zo, Allah ta ke ya aka yi? Me kika yi aka binne ki? Me ya same ki aka binne ki? Ce ku tambayi babana. Shi wanda ya binne ne a tambaye shi me na yi. Kaga za a juya tambaye ta me ta yi ma ka binne ta? Za ka iya cewa talauci ne? Ko kuma a'a wancan kana ya ce kuɗi muke so? Me kai wa wane ka me wane ya ma ka kashe shi? Ce kuɗi nake nema. Kuma na ce bani bai bani ba. Shikenan kuma saboda bai baka ba sai ka kashe shi. Sai ka kashe min shi. Duk wanda ka gani na Allah ne. To nan kuma amsa dai a san yadda za a yi. Kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu. Duk wani zunubi ana sa ran Allah ya yafe shi, illa rajula ya mutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan muta'ammidan. As-su'alu anil mas'uliyya. Kai abun da tsawo, kun san tun muna kirgawa mun kasa ma kirgawa. Ba zai kirgo ba. Tunda abubuwan gashi nan kowa na ciki dumu-dumu. Illa ƴan wasu wurare. Za a tambayi mutum akan amana. Amana da aka baka amana. Yanzu ka ga misali abun ni za a tambaye ni masallacin nan. Ta na shiga uku. Duk abin da ya gudana nan na daidai din to balla to na kurakuran na ganganci duk sai an zauna da ni, kwandalar da ta shigo masallaci na sai an zauna da an tambaye ni. Ban tsaya masallaci kaɗai ba, har da makaranta. Tunda nake da iko da su. In na ce ai kaza za a yi, in na ce ka ai ba za a yi ba. To ka san ko Allah zai tsayar da ni. Amma haƙƙu ba ni kaɗai ne ba.
Tabbas amma ana ala ra'sikum. Ma makarantu aka ce an baka principal, ka tabbatar da za a tambaye ka gobe kiyama. Karaman makaranta ko babban makaranta aka ce maka a'a kai master ne, za a tambaye ka amana. Kai naka na 'yan kwanuka ne, kwana 5 ne. Sannan wanda wannan za a tambaye kowanne malami kuma mas'ul. In an koma ɓangaren malamai, kowanne za a tambaye shi. Ka zo hannu, ka sa hannu ka tafi abunka, a'a ka sa hannu ka manta da abun da ake yi, ka sa ka je aji ka ƙi yin abun da i waje ba, duk za a tambaye ka. Za a tambaye ka wannan. Ɗalibai monita za a tambaye ka. Ɗalibai a matsayinku ko kuma 'ya'yan makarantar za ku tsaya ku ga lalle makaranta duk kowanne za a tambaye shi. Hillar tambayan da za a yi wa malamai da bambanci da tambayar da za a yi ɗalibai. Kana jin za ka sutale? Ai ba mai fita, duk ana ciki me? Dai magana da ƙarfi. Eh? Ɗalibai za a tambaye ku, za ku yi duk abun da ya cancanta makaranta ta ce za ku zo karatu a kan kare, za ku yi kaza a kan kare. In kuka gana wata ɓarna za ku tauna. Za ku zo ku ce malami kaza in ya zo ga abin da ke faɗi, malam wani ga abin da ke faɗi. Alhamdulillah daga da dama cikin ku sukan zo su ce malam wani ya ce mana kaza. Ba gulma ba ne ba, wannan wajibin ku ne. Duk abin da zai karya makarantan idan ba ku faɗi ba kun ci amana. Kada malaman su ji da wai in sun faɗi sun yi daidai. Dole sai malam wane ya ce mana kaza, malam wane ya ce wane bai iya ba, malam wane ya ce kaza, wane wane ya zazzagi kaza. Wani ma in yi bugi kirje ce to ko shi malam ɗin ai wallahi bai isa ba kaza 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 kaza. Ce shi na ga ɗaliban nan ba za su iya zuwa su faɗi ba. Ai ba za a daka ta kai ba in suka zo suka faɗi ya ce bari mu je mu same shi. Ya kace kawai ka ce to shikenan ka sauke wajibinka. Sai a duba wannan abun zai taɓa addini. Zai taɓa addini to ko dole za a yi magana. Ba zai taɓa addini ba ya shafi mutum shi ƙarshe ba komai. Idan kuka ɓoye kun ci amana. Dole kuna da akwai amana, za a muku hisabi akan ba wani duk makarantar da kai ba. Sai dai na Malam Usman idan ya zama an ka faɗi zai zama cangon. Yugayyirhu biyadihi la tastati'u fa bi lisan. Idan aka je aka kewayo lisanu ɗin kaga zai zama maka abun nan, tabbas ba za a yi hukunci ba har ga Allah. Allah ma ya san ga irin yadda ake ɗauka, to sai ka ƙi abun a zuciyarka. Ai mallam ba mu fita. Saboda ai ga hadisi kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da annabi ya tashi kawo misali, kun san annabi ke magana, yake daga shugaban ƙasa za a tambaye shi duk talakan da ke ƙarƙashinsa. Shugaban ƙasa ya yawa, ciyaman na local government, dukkan local government ɗin sai an tambaye ka su. Ba dai kuna neman shugabanci ba. Kansula ƙarƙashin inda kake ɗin nan amana ne. Ta kai kana matsayin gwamna, duk abun da ya gudana ƙasanka to kana da hannu a ciki. Kuma sai ka tashi ka gurza, Allah da kansa ya ga abun da ka yi. Sannan in za a fidda kai a fidda kai, ba wani mutum ba zai ce a'a kai ka gama yanzu kai aljanna za ka tafi, laifi ya rage. Ba fade ne, ba fade ne. Ya koyi malamai fada ce ai shugaban kasa ya gama nashi, mutane ne masu laifi. Eh, shugaban kasa har yanzu shugaban kasan baka fi dare zai zo ya baka sadaka ne. Nashi daban, naka daban. Aka ce mutum shugaba ne a gidansa, ka san ana ce shugaban kasa, shugaban gwamnoni mai ce ka shugabanni na sun halaka, kai ma ka halaka. Shugaba ne kai a gidanka, matakka shugaba ce irin inda aka bata, dole ne ka san wanne irin shugabanci. Ku yaran gida dukka za a tambaye ku abin da ya gudana. Sai kuka zauna kuna koyewa mai gida, kar ku bari alaji ji, kar ka bari alaji yi, ku taru da uwarku ku je ku yi abin da za ku yi, kada alaji ya ji. Shikenan, ai ubangijin alaji ya ji.
Wanda dole a cikin ku a samu wanda zai je ya yi ƙunan baƙin wake ce, "Baba, ana shirya kaza a gidan nan. Baba, mama ta yi kaza. Baba, kaza fa an kulla kaza, an kulla kaza. Baba, akwai wata mata da ke zuwa gidanmu tana yin kaza, tana yin da ita da mamanmu." Idan baka faɗi ba, ka ci amana. Idan baki faɗi ba a matsayinki na yassa, baki zo kin faɗi ba, kin ci amana. Sai dai za a iya cewa to ki gaya mata tukuna, "Mama, ki daina yin wannan abu, kin ga wannan abu ba daidai ne ba, muna cin amanan baba." An samu wasu 'yan yara sai dai ba su ɗore ba. Za ka ga yara sun tashi da imani malam. Wani yaro yake cewa mama sa, "Mama, ba ki zuwa masallaci. Kin san babanmu ya dawo nan ne saboda masallaci. Yanzu me za ki faɗi a lahira?" Shi ma ba zuwa masallacin yanzu, shi ma ya bar masallaci. Amma dai ita da kanta take, kaga yaran nan, ka ji abin da suke ce min, "Babanmu ya dawo nan ne saboda masallaci, to amma gashi nan shi ya tafi nemo mana abinci, amma ke kina gida ba kya zuwa masallaci." Muna da 'ya'ya su talewa suke saboda ba su taso 'ya'yan tarbiyya ba. Amma wannan kaji suna yanko magana yaran na, ka samu haɗin kai da su malam, abokan aiki ne. Ka samu 'ya'ya irin wannan ballallata, ka samu mata irin wancan, irin wane ne, to nan ne fa tarbiyya za ta gyaru. In ku ba haka ba, ihun ka banza kake. Ka gama ihe ihenka ka tafi a yi ma abun da ba a tsammani, sai dai amma fa Allah na gani. To Allah ya taimake mu gaba ɗayan mu, Malam Usman. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ka fitar da mu. So samu ne duk mu tsira. Mu gudu tare, mu tsira tare. Ranan wannan hisabin Allah ka sauƙaƙa mana shi. Amma duk wanda aka yi masa hisabi da wannan malai na zashi. Sai dai mu yi sa'a a samu aradu. Wa'idan abubuwa dukka za a zo a tambayi mutum su. Wani kayi, wani baka daga ciki, in kai baka shiga ciki ba, wani ka ya shiga ciki. Ra'i an ahli baitihi wal mar'atu ra'iya haka ala baiti zawjiha. Shi isa na ɗauko muku ce makaranta ma haka, masallaci ma haka. Duk wanda aka damƙa masa wata, ko ba a damƙa maka ba, a matsayinka na wakilin musulunci, in ka ga za a yi ta'asa dole ka yi magana. Kalma. Za mutum hisabi akan maganganun da yi, duk da na faɗe shi a can. Innal abda la yatakallamu bil kalima. Bawa kan furta magana. Ba zai farga ba, bai ɗauki maganan bakin komai ba. Sai wayi gari an jefa shi a wuta, zurfinta ya fi gabas da yamma. Saboda hadisi akan haka, hal yakubbun nasu fi nari illa hasaidu alsinatihi. Anil huquqi wal mazalimi, haka haƙoƙi. Haƙoƙi, duk wani haƙƙi da ka sani na ɗan adam, da haƙƙin Allah, da haƙƙin manzon Allah. In an je gaba kiɗa za a je, an mutum gashi ya taho zai je aljanna, Allah ya ce shine addayyanu, shine mai sakayya. Bai kamata wani ɗan aljanna ya tafi aljanna wani kafiri na da haƙƙi da shi. Sai an saka masa. Ba ka shiga aljanna da haƙƙin wani a kanka. Dole sai an saka. Imma a saka irin saka wanda mutum zai tsallake, ko kuma a saka ma irin saka wanda ƙarshen ta sai mutum ya je wuta. Kila ma gaba ɗaya wannan ya ɓarar da aikinka. Sai dai Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ka sauƙaƙa mana. Allah ka mana hisabi hisaban yasira. Alhamdulillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وأما موقف المسلم من الحساب، حاسب نفسك قبل أن تحاسب. يقول عمر رضي الله عنه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن. تحلل من الحقوق للحديث من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلل منه اليوم قبل أن يأتي يوم لا ينفع فيه دينار ولا درهم. لا تفسد عملك الصالح بالمظالم. للحديث: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أعاذنا الله وأجارنا. استشعار رقابة الله عليه. ألم يعلم بأن الله يرى؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. استحضار الأهوال للآخرة والتفكر فيها. يقول الإمام الغزالي رحمه الله: ثم تفكر يا مسكين بعد هذه الأهوال فيما يتوجه عليك من السؤال شفاها من غير ترجمان، فتسأل عن القليل والكثير والنقير والقطمير. فبينما أنت في كرب القيامة وعرقها وشدة عظائمها، إذ نزلت ملائكة من أرجاء السماء بأجسام عظام وأشخاص ضخام غلاظ شداد، أمروا أن يأخذوا بالنواصي المجرمين إلى موقف العرض على الجبار. ثم تقبل الملائكة فينادون واحدا: يا فلان بن فلان، هلم إلى الموقف. وعند ذلك ترتعد الفرائص وتضطرب الجوارح وتبهت العقول، ويتمنى أقوام أن يذهب بهم إلى النار ولا تعرض قبائح أعمالهم على الجبار. فتوهم نفسك يا مسكين، وقد أخذت الملائكة بضبعيك بعضديك، وأنت واقف بين يدي الله تعالى يسألك شفاها، فكيف ترى حياؤك وخجلك وهو يعد عليك إنعامه ومعاصيك وأياديه ومساويك؟ فليت شعري بأي قدم تقف بين يديه، وبأي لسان تجيب، وبأي قلب تعقل، وما تقول. اللهم إنا نسألك الستر الدارين. اللهم إنا نعوذ بك من خزي الدنيا والآخرة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم جنبنا أسباب سخطك وعقابك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا.